أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن القطب المختوم والبرزخ المحمدي المعلوم مولانا السيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه، وعن وارث سره على التحقيق بلا نزاع مولانا الشيخ إبراهيم إنياس كولها رضي الله تعالى عنه. ‘Yan uwa, a gaggauce wannan wani ɗan takaitaccen bidiyo ne wanda zai ɗan ƙunshi wasu ‘yan mintuna dangane da abin da na ga daga jiya zuwa yau yana ta yawo a Facebook da sauran kafafe na social media, wato wani guntun jawabi na minti 2 na Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu wa albasahu Allahu thawbal afiyati wal iman aidan. ‘Yan uwa, wannan magana da Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu yayi, hankalin wasu ya tashi ƙwarai da gaske, musamman 'yan izala. To, daga farko ya kamata su izala su fahimci wani abu. Idan an zo irin batu na aƙida, su yarda kamar yadda kullum a mimbarorinsu suke kiranmu da mushirikai, 'yan bidi'a, batattu, kafirai da sauran irin waɗannan abubuwa. To su yi haƙuri duk lokacin da magana ta zagayo, wato mu ma bol ta zagayo ta raganmu, to duk ta yadda muka cilla su yi haƙuri su karɓa. Wannan suna ce ta rayuwa. Maganar da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yayi, wanda zan danna ta yanzu kowa ya ji mai Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa, sannan sai mu biyo ta da fashin baƙi a kai da bayyana matsayinmu. Matsayinmu dama dai sam'an waɗa'atan ne, wannan yarda ne domin waƙi ya tabbatar da haka. Kuma shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi kira ne yayi da sunan nasiha zuwa ga 'yan uwanmu Fulani, zuwa ga 'yan uwanmu Fulani. Kila wani wanda zai tashi ya tayar da jijiyan wuya, shi ba ma ba Fulatanin ba ne, to sai ka rasa me alakarsa da wannan kiran, duk da dai abin ya shafi musulunci. To amma dai kira ne zuwa ga Fulani domin kar ya zama da sun fita minar ramdai ilan nari. Mutum ya fita daga burbushin wuta kuma tokan wutan kuma ya fada cikin wutan gaba ɗaya. Shine abin da Shehu Dahiru Usman Bauchi yake magana. Ba wai yana cewa Fulani su zauna a kidnapping ba abadan. A cikin maganar sama yan uwa yanzu za a danna ku ji ya faɗa haka, cewa yan uwanmu Fulani masu yin kidnapping su bari saboda ba alkhairi ba ne. To amma fa bil muqabil, kar wajen barin kidnapping kuma su fita daga kidnapping kuma su shiga izala. Wannan ya zama karkon kifi. Daga ruwa zuwa wuta, wannan ya zama karkon kifi. Wannan dole ne a yi kira, kuma ba abun mamaki ba ne su ɗan izala in za su yadda kullum ai kira suke wa mutanensu su fita daga abin da ya shafi ɗariƙa su dawo cikin izala. To me abun mamaki in ɗan ɗariƙa ko kuma irin shehun ɗariƙa Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya yi kira da cewan a fita daga wato izala, kar a yadda a shiga izala. Shi ma ɗan izalan ya samu dama zai ci kar a yadda a shiga ɗariƙa. Kullum ma abin da suke kiran mu yan bidiya, yan kaza da sauransu. To yanzu da yan uwa, kafin na yi dogon sharhi, ina son yan uwa su saurara su ji me Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi ya faɗa. Idan an ji me ya faɗa kuma sai mu biyo sai mu yi fashin baki a kan batun sa insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Eh to, ina jawo hankali musamman na Fulanin, kar kuma su sake shiga wani abu wanda yake kusa da kidnapping din. Ina ji musu tsoro kar ku shiga izala kuma. Kar yan izala su ɗauke su mai da su ce za su yi musu wani abu, to ko bayan suna ƴan fashi ƴan kidnapping ko za su zama ƴan izala. Wato sun bar addini kenan gaba ɗaya, sun zama maƙiya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake ƙin izala, ba ta itirafi, ba ta ganin darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To rashin ganin darajar Annabi Muhammadu nan in an faɗa ciki, abin da aka faɗa ko ya fi ma wata da fashi ɗin da ya fi fashi ɗin muni, don fashi zaluntar mutane ne. Amma ƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fita daga addini ne. Ku kiyaye kanku, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku shiga izala, kar ku yadda ku riƙa fashi da makami, kar ku yadda ku yi kidnapping. Duk wannan miyagun abubuwa ne. Ku nemi mutanen Da ba wannan suke su haɗa kai da su. Su a kar ku yarda wanda suka sace muku shanu su dawo su sace ku, su je su ɓata muku hali, su ɓata muku tunani, su koya muku fashi, su koya muku bindiga, su koya musu kashe mutane, su koya muku miyagun halaye. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye dangin mu Fulani, Allah ya kiyaye mu jama'an musulmi gaba ɗaya, Allah ya kiyaye mana jama'an musulmi gaba ɗaya. Kuma zan nanata, kar ku fito cikin waɗannan abubuwan ku kuma ku fara izala. In kun fara izala shi kenan kun yi rawan menene, rawan baɗi ko menene? Kun fara cikin abin da ya fi wannan muni. Da kuna cikin taɓo, kun fita kun fada cikin kashi kenan. Allah kiyaye. Ina muku faɗa, yan Fulani, kar ku shiga izala, ba halin ku ba ne izala. Sai ku duk yadda kai ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba. Duk yadda kai, miskini sai ga baya sallah, bai san me addini ba, amma tun da ya gada shi musulmi ne, annabiyo, annabiyo, zaka ji annabiyo, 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 shi ba za ka raba shi da Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yan uwa, ina fatan an ji maganar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da yanda ya yi bayani cewa yana kira zuwa ga Fulani kar su fita daga abin da ya shafi kidnapping kuma su je su fada izala. Sai ya allala maganarsa, ya ba wa maganarsa dalili. Me dalilinsa? Ya ce dalilinsa shine izala wato wani addini ne na ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan mun dawo muka kalli abin, muka yi wa abin fashin baki, in mun duba a cikin 'yan izala ne ake samun masu cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wani waje ba aljanna ba. A cikin 'yan izala ne ake samun masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar su. A cikin 'yan izala ne ake samun masu cewa manzon Allah yana fitsari a tsaye. A cikin 'yan izala ne ake samun masu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. A cikin 'yan izala ne ake samun masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da kowa, sandar da zaka tona kwatami ko ka riƙe sanda da zaka buge maciji ko ta kare ka daga wani abu, kai tawassuli da wannan sandan ya fi maka yaƙini akan ka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga idan an zo in ɗan izala ya tambaya, sai a tambaye shi ɗan izala a mazauninsa na ɗan izala, shin ya yadda? Kuma yan izala ne masu ce daga cikinsu kamar siya ya haifan masu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, Annabi bai da albarka, su suke faɗan wannan. To abu ne mai sauƙi, idan wannan magana ta Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ta yi maka zurfi, sai mu tambaye ka waɗannan abubuwa na zagin iyayen Annabi, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da albarka, na gaggaya wa manzo Allah maganganu, a mazauninka na ɗan izala ka yadda da waɗannan abubuwan? Sannan kuma me kake kallon yan uwanka musulmai, mushrikai, yan bid'a, ko kuma kana kallon su a su ma musulmai ne irinka? To idan kana kallon su musulmai kuma baka yadda da wancan baƙaƙen maganganu da ake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da sunan ka ɗan izala, to mun maka zare a nan, mun zare ka, baka cikin waɗannan tafiya, baka cikin waɗannan tafiya. Da haka magana shehi da yake faɗa wannan abun yana magana akan izala masu wanda suke da itikadin cewar wato siyasa tafi sallah. Su a gurin su ma sallar da zaka je ka yi, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, inna la alladhi bainana wa bainahum as-sala faman taraka faqad kafara. Bambancin mu da kafirai shine sallah, wanda ya bar sallah, inji manzo Allah, ya zama kafiri. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan maganar matsayin sallah a cikin addini, ba mu taɓa ganin Annabi an rawaito Annabi ya ce ga matsayin siyasa ba, siyasar ta APC ko PDP ko APGA ko NEPU da sauransu, duk ba mu ji daga bakin manzo Allah ba. Sai aka samu wani daga cikin malaman izala, Abubakar Mamudu Gumi, ya fito ya ce siyasan nan da babu ita a nassin Alkur'ani, babu ita a cikin hadisi, ya ce a yi ta tafi aje a yi sallan da ayoyi sama da 60 suka zo a kanta, hadisai da ba iyaka suka zo da akan wannan abin, suka ce aje a yi. To sai shi ya ce radiyallahu anhu da su yan kidnapping lallai su bar kidnapping, amma kar su yi ƙwarkan kifi kuma su fada su shiga ƙungiyar da take wato rusa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, take da da'awan cewan siyasa ta fi sallah. Sannan abu biyu, idan suka fita daga yanayin kidnapping, suka fita daga kidnapping suka koma izala, to ɗayan biyu ne, za su koma tim ɗin Shekau ne. Sun fita ne daga wani tim sun koma wani tim. Tim ɗin Shekau kuma dama an san tim ɗin izala ne, shine tim ɗin Boko Haram. To kuma ya kamata yan uwa su lura da bambancin su kidnapping. Yanzu yan kidnapping, shi ɗan kidnapping in yana kidnapping a zuciyarsa ya san ƙarya yake yi, ya san abin da yake yi babu kyau. Amma tim ɗin irin su Shekau, tim ɗin izala na Boko Haram, Kowa fa ya riga ya sani suna itikadi a zuciyarsu cewan abin nan da suke yi shine addini, abin nan da suke yi akan daidai, bama baman da suke ɗanawa, yanka mutane da ake yi, wannan izalancin a gurinsu shine daidai. To kaga ai dole za a yi ƙoƙari a yi musu gargaɗi su yan kidnapping kar su fita daga can alkhuruju minar ramda'i ilan nari, ka fita daga burbushin wuta kuma ka fada cikin wutan tsindin. Sai dai ana musu nasiha da duka kar su shiga cikin wato kidnapping, kar kuma su shiga cikin harkar Boko Haramun. Wannan musamman tafiya na ƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana musu wa'azi kamar yadda shi ya faɗa, kowa ya riga ya san yadda Fulani suke ta'allake da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zaka je daji kaga ba Fulatani malam bai san ina ne gabar ba, baya juyawa yi sallah, baya komai, amma Annabi Muhammad yana zuciyarsa sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya kamata a yi, a ceto su daga abubuwan nan guda biyu kamar yadda shehi ya faɗa, a cewan lallai ya kamata a kar su shiga cikin wannan tafiya ta kidnapping, kuma kar su shiga cikin izala. Wallahi babu shakka Gumi ɗan iskan tsoho ne kamar yadda na ga wani ya rubuta yanzu. To amma dai amma babu komai, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda wani ya faɗa ne yanzu yake zagi Abubakar Mahmudu Gumi, albarkacin bakinsa yake tofawa, yake cewa wannan ɗan iskan tsoho mai jan baki da ya rasu Gumi. To ala ayyi halin wannan albarkacin bakin ka ne, amma da muna roƙo da kar ka yi amfani da irin wannan kalmomi, kar ka yi amfani da irin wannan kalmomi, ka dai nemi wasu kalmomi da suka dace wanda in ma kana ƙoƙarin ka yi na fasa ka fitar da abin da yake cikin zuciyanka ne sai ka gaya mai. To don haka muna roƙon Ubangiji Allah ya shirye mu. Magana shai dai magana ce daidai, kuma sannan babu shakka idan an lura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sayyan hadisi ya ce wasu mutane za su zo a ƙarshen zamani, Annabi sai ya ba da sifan su ya ce ya qiru adukum salatahu ma salatihim, ɗayan ku in ya ga yanda suke sallah zai raina yanda yake sallarsa, in ya ga yanda suke karatun Qur'ani zai raina irin karatun Alqur'anin sa. Amma manzo Allah ya ce me hukuncin su? Yace yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya, suna barin addinin musulunci su fita daga cikin addinin musulunci fita fiw kamar yanda baka ko kifiya take fita daga jikin tsirkiyar ta, haka suke fita daga cikin musulunci. Manzo Allah kuma ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, da ce Allah zai sa in riske su da zan kashe su irin kisan da na yi wa Adawa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yanda aka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sifa, ya ba da sifa. Wannan sifan da ya bayar alaihi salatu wassalamu, sifan nan da ya bayar ya ce wani sifa ne na waɗansu mutane wanda mutumin yana da cikakken gemu, akwai gemu a wadace, kan shi a aske, a mahalukun ra'asi, sannan kuma mushammirul izari, ya ɗangale wandansa, a mushammirul izari ya ɗangale bantansa sama. To kaga wannan ba wani sifa ne na yan ɗariƙa ba, ba sifa ne na wasu, sifa ne na izala. To misali wannan sifar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za zuwa ƙarshen zamani, kuma sifar nan an duba ita ce sifar Muhammadu Yusufu, ita ce sifar Shekau, ita ce sifan Jafaru, ita ce sifan Albani Zaria, ita ce sifan kaza, ita ce sifan duk sifofin su kenan. Annabi kuma ya ba mu wannan sifa na aiki da na hali. To kaga sai na zo na ce wa ɗan kidnapping, kar ka fita da kidnapping ka je ka faɗa wannan sifar da Annabi ya tsine mata. Kaga wannan ai gaskiya ne. Magana Shehu, magana Shehu magana ce daidai, kuma duk da wannan magana ce dai an ɗan yi ta a gurguje. Insha Allah za mu zo mu ɗauki maganar, za mu yi mata fashin baƙi. Eh, za mu zo mu ɗauki maganan, za mu yi mata fashin baƙi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ƴan uwa su ƙara fahimtar ina maganar ta riska. A nan kuma muke haɗe muryarmu da ta Shehu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai lafiya, muna haɗewa muna kiran Fulani cewan dan Allah a Fulani su yi ƙoƙari a su bar wannan harka na kidnapping, babu alkhairi a ciki. Su tuna su mutane ne na Shehu Usman bin Fodiyo, su tuna su mutane ne na Shehu Abdullahi Gwandu, su tuna su mutane ne na Muhammad Bello, su tuna su mutane ne na Maulan Mushi Tsaro Usman Bauchi. Da haka duk wani alfahari da wani abubuwa da za a samu, Allah ya ɗaukaka su, ya yi musu daraja ƙwarai da gaske. Don haka kasi wasa da wannan darajar da Allah ya musu. Wannan harka da suka sa kansu, in ma wasu 'yan siyasa ne suke amfani da su gurin yin wannan kidnapping da sauransu, to su sani su addinin musulunci yana da wato su ne turaku na addinin musulunci a ƙasar nan, da su aka kafa shi. Don haka su yi ƙoƙari wannan abu na kidnapping su ajiye shi. Sannan idan sun ajiye shi, kar kuma wasu su yaudare su, su je su raba su da Annabijo alaihi salatu wassalam, su raba su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. A zamana an bar kidnapping kuma an koma wani abu daban.
Da haka muna kira, muna haɗa muryarmu da ta shehi gaba ɗaya, kar ku yadda Fulani ku fita daga cikin kidnapping ku koma Izala. Wannan ƙarkon kifi ne daga ruwa zuwa wuta. Kar ku yadda, kar ku yadda duk yanda wani mai jan gemu, mai dogon gemu, jan leɓe zai je yi muku jawabi cewan kaza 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 kaza, wallahi ƙarya yake, wallahi ƙarya yake. Da haka muna kira babban murya, babban murya, abu biyu ku daina, abu ɗaya ku daina, abu ɗaya kar ku yi. Abu ɗaya ku daina shine ku daina kidnapping. Abu ɗayan da kar ku yi kuma, kar ku shiga Izala, kar ku shiga Izala. Duk yanda aka san Fulani an san su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to a riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah, Allah ya shirye mu, Allah ya shirye su, su Fulanin masu kidnapping su bari, Allah ya sa kar su shiga Izala. Su ma Izalan muna ƙaunan Allah ya shirye su, da mu da su gaba ɗaya, Allah ya shirye mu gaba ɗaya. Da haka wannan magana Shehu masu yaɗawa da Allah da Annabi su fara zuwa su tambayi kansu me alaƙan Jafaru da Muhammad Yusuf, alaƙan su Albani da Boko Haramun da sauransu. Muna da audio da dama wanda mun shasha dannawa, amma lokaci zai kai da za mu zo mu ƙara dannawa. Shine maganar cewan Boko Haramun ɗin nan da ake yi, malaman Izala sun fito sun yi itirafi. Muna da muryan Giro Argungu yanda ya fito ya ce wannan magana da ake yi, ina 'yan Alka'ida, muna jira su turo mana mu yi rijista, su Usama bin Laden, su Maula Umar, duka ana neman 'yan tawaye, 'yan Taliban, 'yan Alka'ida, ya ce ga mu. Muna da maganan Bello Yabo da ya ce 'yan Boko Haramun 'yan uwanmu ne, da bakinsa ya faɗa, ya ce 'yan uwansu ne, 'yan uwansu ne. To kaga 'yan Izala, to fi sabilillahi wanda ya fito ya tabbatar da irin wannan da'awa, to yaushe zan yi ƙoƙari kuma in bar wani Bafulatani ya je ya faɗa can? To kaga wannan ba zai yiwu ba. Don haka wannan maganar da Shehu ya faɗa, mun jo ne muryoyinmu na dukkan 'yan ɗariƙa gaba ɗaya, gaskiya ne 100%. Fulani kar a fita daga kidnapping a koma Izala. Allah ya saka wa Shehu da alkhairi, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ja kwana. Albarka Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wa sallallahu sallam ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Muna sanar da an jima da misalin ƙarfe 8 insha Allah tabaraka wa ta'ala akwai tattaunawa a wannan feji da za a yi shi kai tsaye tare da ɗan uwa Saidi Muhammad Nasir da kuma ni miskini Abul Fati. Insha Allah za mu yi su akan wasu hadisai da Abdul Jabbar yake kawowa. Wannan tattaunawa mun sa mai suna da Bariqatul Inzar. Za mu yi shi a mazaunin nasiha ne da kuma haskaka wa jama'a waɗansu hadisai da yake ɗaukowa yake juya ma'anansu, kuma yake ganin kamar za su ƙarfafi da awarsa. Insha Allah tabaraka wa ta'ala za a ji mu. Kuma a cikin tattaunawar za a buɗe layi, za a yi WhatsApp call insha Allah, ta yadda jama'a za su samu su kira direct domin su yi musharaka. Da haka muna ba da wannan sanarwa, a kasance da mu a wannan feji na Mu'assasatul Anwar insha Allah da misalin ƙarfe 8. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.